Wannan shine withdraw ɗina na yau da naka yi a TimeBucks. Dan ba ku manta ba, a kwanaki na gabatar muku da wani website mai suna TimeBucks, wanda ce za ku yi amfani da shi kuna samun kuɗi ta hanyar simple task. Za ka iya yin survey, ka amsa tambayoyi ake baka kuɗi, za ka iya yin kuma sauke app, ko kuma ka yi watching na wani bidiyo, ko kuma ka clicking na wani link, idan ya buɗe za a biya ka in dollars. Sai na fahimci cewa akwai mutanen da suke samun matsala wajen withdraw. Insha Allah a wannan bidiyo zan yi mana bayani step by step akan yadda ake cire kuɗi a shi wannan TimeBucks ɗin. Kasancewa suna da tsarin withdraw. Idan ka tashi withdraw, ka kai minimum abin da zaka cire, ba wai kai zaka cire kuɗin da kanka ba, automatic za su tura maka wannan kuɗin ba tare da kai withdraw da kanka ba. So sai dai ana withdraw ɗin ne daga Monday zuwa Friday. So akwai wani issue da ake fuskanta a wajen withdraw ɗin. Kasancewar idan ka tashi zaka yi withdraw a da, kana kaiwa limit ɗin da zaka yi withdraw ɗin, ba buƙatar ka je kai wani wahala a wajen withdraw ɗin na, kai tsaye za a tura maka. Amma sai dai daga baya ko mutane suka yi musu yawa, amma idan za ka yi withdraw yanzu, wani lokaci za su buƙaci kai verify na ID naka. So insha Allah a wannan bidiyon zan yi guiding ɗinku step by step akan yadda ake cire kuɗin step by step. Kafin mu je kai da bidiyo, idan ka kasance na farkon zuwa ka wannan channel, ka tabbatar ka subscribe na wannan channel, sannan kuma ka like na wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai.
Ok, za ku samu link na bidiyo a ƙarshen bidiyon nan, link ɗin da ya bayani akan yadda ake register step by step. Na riga na yi bidiyo yadda ake aiki da shi. Yanzu yadda ake withdraw ɗin zan nuna. So za ka ga wannan button ɗin green ya bayyana, sai ka danna kan shi kamar haka. So idan ka danna kan shi, a nan gurin zai kawo ka gurin payment. Za ka ga payment, ɓangaren payment, sai ka zo ka seta payment method ɗinka wanda za ka yi amfani da shi a tura maka. So ga nan za ka zaɓi payment method, sai ka zaɓi. So ga crypto coins ɗin da ake cirewa da yawa. So na zaɓi Litecoin. So duk wanda kake buƙata za ka zaɓa, sai ka zo ka shiga exchanger na Binance naka ko kuma wace exchanger ne, sai ka zaɓi on chain deposit, sai ka zo ka yi searching na LTC, Litecoin kenan. Misali kenan nake muku, kowane kalar coin za ka yi searching na. Ga na searching LTC, wato Litecoin. So ga nan zai buɗe min. Ga na zaɓi network na Litecoin. So bayan na zaɓi network na Litecoin, zai bani wannan address ɗin, sai na tsaya na copy na wannan address ɗin. Deposit address ɗina ne wannan, sai na copy na je na sa a wurin. So bayan na copy, zan zo in paste nashi a nan gurin, sai na zo na sa idan aka ce Litecoin address, sai na paste nashi a nan gurin. Ga na sa, sai na danna akan update. Sai ka zo ka sa password ɗinka wanda kai buɗe wannan TimeBucks ɗin da shi, password ɗin da kake shiga da shi. Ka danna "I'm not a robot" ɗin nan, sai ka zo ka yi wannan captcha ɗin, ka sa, ka danna babur ɗin nan wajen fitila ko taya ko bayan danja. So za ka daddanna dai haka. Idan ka danna, in yayi za ka ga ya maka good, in bai ba zai buƙaci ka ƙara danna wani. So kasancewar yanzu nawa ya wuce, so abin da zan yi yanzu, za ku ga yanzu zai kawo wannan matsalar shi yake kawo, za ka ga ya ce dole sai ka yi verify na ID. Kuma wajen verify na ID ɗin wasu suna samun matsala. Ga na shiga zan yi verify na ID na. So bayan na shiga zan yi verify na ID na kamar haka. So a nan gurin zai buƙaci in abin nan, in ba kyamara ta permission a domin in selfie. So ga nan na allow access. So wani lokaci wajen danna allow access ɗin shi ma yana bada matsala, ka danna ka danna ka ga baya shiga. So abin da zaka yi shine ka copy link ɗinka, ka je ka samu wata browser, akwai UC Browser, irin Mises Browser ko Opera, ka je ka yi login na account ɗinka a shi wannan TimeBucks ɗin. Idan ka shiga ta wata browser ka gwada, za ka ga login ɗin zai yi. So ga nan kamar da na yi a wata browser ɗin, ga nan zan sake jarraba in zo in yi wannan selfie ɗin. So ga nan yana loading, kun gani. So a nan gurin zai buƙaci in yi selfie na fuska na. So ga nan yana loading, idan ya gama zai buƙaci in yi selfie. So ga nan. So bari a buɗe mana kyamara a domin ya bamu permission, sai mu bashi permission ya ɗauka. So ga nan yana loading. So a nan gurin zai buƙaci in ɗau selfie. Ga nan ina selfie. Wani lokacin za ka yi zooming ya ɗan cika fuskan ka, sai ka yi ɗan abun nan haka, za ka ga ka ɗan ƙifta ido haka, ka ɗan kulle ido. So za ka ga wannan hoton ya ɗauku. So ga nan kamar yadda kuke gani nawa ya ɗauku. So ga nan zai ɗan yi uploading. Ga nan ina zai yi scanning yanzu haka. So bara mu jira ya gama. So ga nan ina uploading. Bayan ka gama uploading ɗin, akwai zai buƙaci ka ɗau ID naka, irin practice ɗin nan, idan ka yi amfani da shi ya fi sauƙi. Practice irin national ID card ka ɗauka, shi ma zai buƙaci domin ya tabbatar da kai ne dai za ka yi withdraw ɗin. Yana so ya tabbatar da identity naka. Sai ka zo ka ɗauko hoton katin ɗan ƙasan ka, practice, kamar da kuka gani, gashi nan ina ɗaukan nawa. So gashi nan. So ina ɗauka, ka tabbatar ya cika, ya ɗau sosai, ya clear. Gashi nan ina uploading na ID nawa, na yi scanning ɗin shi. So bara ya gama verify ɗinmu domin ya tabbatar eh wannan abun namu ne fa. So za ka ɗan bashi lokaci ya uploading na wannan. So akwai ɗan issue na network, yana ɗan slow. So bara ya kammala mu gani. So wani lokaci zaka ji ya ce error, amma idan ka bashi ma ɗan wani lokaci zaka ga zai verifying ɗinka automatically. So ga nan yana verifying ɗin.
So bara ya gama verify. Yawwa, kamar yadda gani sun yi submitting, mun riga mun gama wannan verify successfully. Yanzu abin da ya rage muna withdraw. So kasancewar mun riga da mun saita address namu na withdraw, za ku ga still kuɗin ba su fita ba. Kasancewar ran Alhamis na zo na yi wannan, ina ƙoƙarin jarraba withdraw ɗin ran Alhamis, ga nan address na Litecoin ya hau. So na gaya muku da ba a withdraw sai ran Monday to Friday. Daga Monday zuwa Friday ne ake iya a withdraw. Idan za ka yi withdraw ɗin ma, wani lokaci in baka saita address ɗin naka, zai buƙaci ka sake wannan captcha ɗin in kana so ka saita wani address ɗin, deposit address na daban kenan. So ni yanzu ran Alhamis ne, amma bara ku gani akwai na Friday. So zuwa Friday ɗin, misali, bari in gama wannan captcha ɗin kamar da gani. So bara ya buɗe mu gani. So bayan ya buɗe kamar da gani, so wannan shine a Friday da na zo, na riga na seta address ɗina. Ran Friday na shigo, so automatically daman na gaya muku suna tura. So misali in zaka saita wani deposit address ɗin, misali zai tura maka verification link, ga shi nan, sai a email naka domin kai confirming da kai ne zaka cire wannan kuɗin. So bayan Friday kenan, yau muke Friday. So yau ɗin na abun nan na gwada wannan withdraw ɗin, ina tashi na ga sun kwashe kuɗin automatically, sun tura mun zuwa Binance account ɗina, su tura mun a deposit address na Litecoin. So bara ku gani. So kamar da gani, gashi nan ba komai a yanzu. Ranar Friday kenan, daga Monday zuwa Friday ne suke tura. So kamar da gani, idan ɓangaren payment za ku ga gashi nan payment ɗin mu yayi successfully, sun riga sun biya mu. So gashi nan kuma da gani sun riga sun biya mu. So idan na ɗan ja baya, za ku ga payment ɗin yayi paid successfully, an riga an kammala wannan payment ɗin. So kamar da gani, gashi nan. So muna godiya da kasance da ku da Zori TV Village, sai da mu haɗe da ku a next.
Let the